Agola, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Yana fita ta ɗauko hoton Alhaji da na Falak wanda ta samo a ɗakin Jalila ta ba su. Dije ta karɓa ta sa a jakarta. Zara ta kawo 30,000 ta ƙara ma Dije ta ce ta riƙe a hannunta. Asabe ta ce ni ma ai tare za mu tafi, sai na ga tashin ta daga can ni ma in wuce, dan na ce ma babanki ba zan daɗe ba. Zara ta ce to shikenan, Allah ya tsare, ni ma asibiti zan koma. Sallama suka yi mata suka fita. Ita ma ta shiga motarta ta wuce asibiti. Suna zuwa suka ci sa'a motoci sun kusan cika. Sai da direba ya tafi sannan sai su biyu ne za su tafi. Dije ta ce wannan jakar a sa ta a bayan mota, kaya ne a ciki, amma don Allah a tura ta ciki sosai, kayan sana'ata ne. Direban mota ya ce kar ki ji komai madam, kawai shiga mota mu ware. Sai da suka biya kuɗin motar sannan suka shiga. Wata inyamura suka samu a kusa da ita Asabe ta zauna. Dije ta zauna kusa da Asabe. Suna jiran mutum ɗaya. Asabe baki ya kasa rufuwa, sun samu duniya. Dije ta ce gaskiya ƙawata, na yi farin cikin haɗuwar mu. Gashi ta sanadiyyar ki zan zama babbar hajiya. Asabe ta ce ke dai bari wallahi, idan muka isa Lagos dole mu ƙara 'yan matancin mu. Ba ruwana da harka da tsofaffi wallahi. Yara zan samu masu jini a jiki tunda ina da kuɗi in kashe musu su riƙa biya min buƙatata. Dariya Dije ta yi ta ce ashe dai ke ma kina irin tunanina. Kin san hanyar Lagos ba ta da kyau, shi yasa na ce a saka mana kuɗin mu a bayan mota. Na ce musu kaya ne, saboda kawai wani ya san akwai kuɗi masu yawa a cikin jakar. Kin ga ba ruwanmu da tunanin 'yan fashi. Asabe ta ce gaskiya kina da dabara. Da haka mota ta cika suka ɗaga zuwa Lagos. Samir ne da Salim da Falak a mota suna hanyar zuwa asibiti. Don Falak ta yi waya da Jalila take faɗa mata suna asibiti. Jidda ba lafiya, shine suka wuce duba ta. Dan faɗa mata Dadi yayi suna asibiti shima. Waya ta kira Jalila ta fito ta yi musu jagora. Salim sai kallonta yake yi yana murmushi. Samir ya ce kun tsaya sai wani sunne-sunne kuke yi, sai ka ce baƙin Fulani. Mu dai ba mu son kilbibi. Salim ya ce ina ruwanka sa ido, ka san kowa da tashi kalar soyayyar. Falak ta ce Allah ya baka haƙuri, kada ka cinye man miji. Dariya suka saka baki ɗaya. Da sallama suka shiga ɗakin. Alhaji yana zaune a bisa kujera ya amsa sallamar su. Har ƙasa suka duka suka gaishe shi. Ya amsa da fara'a suka tambayi jikin Jidda ya ce da sauƙi. Falak ta ce Dadi ina kwana? Miƙewa yayi yana kallon ta cike da mamaki. Daidai lokacin Zara ta shigo da sallama. Cak ta tsaya ganin abin da yake faruwa. Kowa hankalin shi yana kansu. Babu wanda ya san da shigowarta. Ganin babu wanda ya kula da ita yasa ta yi saurin juyawa ta fita. Mota ta nufa ta yi gida da sauri hankalinta tashe. Alhaji ya ce Falak, ta ce na'am Dadi. Komawa yayi ya zauna ya dafa kanshi don ji yayi yana juya mishi. Samir ya matso kusa da shi yana faɗin Alhaji lafiya dai? Ya ce kira min dakta da sauri. Fita yayi shi da Jalila suka kirawo dakta. Yana zuwa Alhaji ya ce baya jin daɗi, kanshi yana juya mishi. Nan dakta ya ce ya kwanta bisa ɗayan gadon. Ya fita ya kawo mishi magani ya bashi ya sha. Sannan ya auna shi ya ce Alhaji babu abin da yake damunka. Ƙila dai rashin bacci ne ya sa ma ciwon kai. Amma ka kwanta ka ɗan huta za ka samu sauƙi. Godiya ya yi mishi sannan ya fita. Ruwa Samir ya ɗauka ya yi mishi addu'o'i saboda dama kawun shi ya faɗa mishi akwai asiri a jikin Alhajin. Hakan ya sa ya tofa mishi addu'a don ya san ganin Falak ne ya sa mishi ciwon kan. Cikin ikon Allah yana shan addu'ar ya samu sauƙi. Zara tana zuwa gida ta shiga ɗaki kamar za ta yi ihu saboda tashin hankali. Durowar ta ta buɗe ta fara binciken sauran maganin mallakar da boka ya bata ta sa ma Alhaji a abinci da yake ta rage kaɗan. Ajiyar zuciya da ta yi ta gan shi. Kicin ta nufa domin ɗora mishi abinci, farin ciki duk ya rufe ta. Tana faɗin wallahi ƙaryarka ta sha ƙarya, ƙaryarki ta sha ƙarya ke ma ki tona min asiri. Kai kuma Alhaji zan ga bakin da zaka samu damar yi ma Falak magana. Da ka ci abincin nan zaka dawo hannu. Daɗina ma ɗaya ne, tana gidan mijinta, ba za su samu damar zama su daɗe tare ba. Kafin su ƙara sabawa, na san Dije ta isa gurin boka. Daga ranar kun gama yawo. Kwance maganin ta yi, ta juye shi a cikin filet, ta yar da ledar, Ta ijiye shi, ta ɗauko tukunya ta kunna famfo za ta ɗauraye ta. Maganin ta zuba a cikin tukunyar, ta zuba ruwa. Tana faɗin, gara ku tafasa tare, na san zai fi jiƙuwa kuma zai fi aiki. Ɗauko tukunyar ta yi za ta ɗora bisa gas. Juyawar da za ta yi, sulɓi ya ja ta ta faɗi, tukunyar ta faɗi, ruwan ya zube duka. Wani irin ihu ta saka tana faɗin, na shiga uku. Shikenan tawa ta same ni. Tashi ta yi ta kashe gas ɗin ta fita tana kuka. Ɗaki ta koma ta zauna ta buga tagumi, ta rasa me ke mata daɗi. Wayarta ta ɗauko ta kira Asabe, amma a kashe. Wurgi ta yi da wayar ta sa kuka. Ganin kuka ba zai mata ba yasa ta tashi ta shiga wanka. Tana faɗin, ai na san yarinyar tana da imani, ba za ta iya faɗa ma Alhaji abin da na mata ba. Kawai zan gwada mishi komai lafiya, kafin wani lokaci aikin boka ya fara. Da wannan tunanin ta samu ƙwarin gwiwa ta shiga wanka. Alhaji ya kalli Falak, abin mamaki ya ga hada ciki a jikinta. Wasu hawaye ya ji suna zubo mishi, ya goge ya ce, Falak, sai kuma ya yi shiru. Tashi yayi ya ce, har yanzu Zara bata dawo ba, ƙila bacci ya ɗauke ta. Nura, in je ofis in duba saƙo. Daga can zan wuce gida, bana jin daɗin jikina. Tunda ruwan ya kusa ƙarewa, zan ce ma dakta ku taho gida, idan ya ƙare ku same ni a gida. Zaune suke a falo. Alhaji ya ce ma Jalila, kirawo umminku, na ji ta shiru. Cike da ƙarfin gwiwa Zara ta shigo ta ce, a'a Alhaji, har kun dawo, kun ganni shiru wallahi. Kaina na ji yana ciwo, ina gama wanka na sha magani na kwanta. Kawai ina farkawa na ga lokaci ya tafi. Sannunku. A'a, yau kuma amare ne a gidan namu. Ai dama na san da kun ji Jidda ba lafiya za ku taho. Hala Jalila ce ta faɗa muku. Zama ta yi kusa da Alhaji, wanda yake ta kallon ta cike da mamaki. Dan shi ya ji ana faɗin Falak amarya, kuma ga ta da ciki. To wai yaushe ma ta yi aure? To ta ma gama karatunta ne? Shi ya daɗe bai ji an kira sunanta a gidan ba, bare kuma ya sa ta a ido. Zara ta katse mishi tunani ta ce, Alhaji, mun kusa samun jika a gidan nan fa. Samir, Salim, Falak, Jalila har ma da Jidda kallon mamaki suke ma Zara. Alhaji ya ce, don Allah ku fitar da ni duhu. Na ji kuna wasu maganganu wanda ban san da su ba. Zara ta yi murmushi ta ce, Alhaji, kana nufin baka gane Falak ba? Ya ce, a'a, amma dai na san Amir ya rasu. Falak da Jalila sun gama makaranta. Na yi masa alƙawarin wucewa wata, kuma gashi Jalila ce kaɗai ta yi karatu. Ya aka yi Falak bata yi ba har ta yi aure ni ban sani ba? Zara ta ce, lallai Alhaji, da ba don na san ka ba, da sai in ce ka samu taɓin hankali. Ka ba da auren Falak da hannunka, kuma ka zama waliyinta, ka bani kuɗi na yi mata siyayya, sannan ka ce ka manta. Haba Alhaji, ko dai ciwon mantuwa ya fara samun ka? Falak fa da bakinta ta zo ta ce ta samu mijin aure, ba za ta yi karatu ba. Har na hana, ka ce ba komai tunda mijinta yana da hankali, sai ta yi a gidan shi. Dafa kai Alhaji ya yi saboda ruɗin da ya shiga. Ganin Zara tana iya saka mishi ciwon kai ya sa Samir ya matso kusa da shi ya ce, Alhaji, kada ka sa ma kanka dogon tunani. Ba a son irin wannan, yana kawo da matsala. Addu'a ya kamata ka yi. Haka ne, Ummi bata yi ƙarya ba. Ni ne mijin Falak, kuma kai ne ka bani ita, ka zama waliyinta. Idan ka tambayi mutanen unguwar nan za su faɗa maka an yi haka. Alhaji ya goge ƙwallon idon shi ya ce, shikenan, na gode Samir. Tabbas na san akwai abin da ya same ni, sai dai ban san ko menene ba, amma na ji daɗi sosai tunda Falak ta samu miji na gari. Allahu ya baku zaman lafiya. Falak, ina so ki yafe min, kada a ce na kasa riƙe amanar da Hajjo ta bar min. Idan har akwai wani abu da na yi miki, ki yafe min. Ban san a wane yanayi nake ciki ba, sai dai zan yi yanda ka ce. Ba zan tsananta bincike ba, sai ma in gode ma Allah da ya yaye min abin da. Na gode sosai. Gashi an kusa bikin Jalila, ke ma Jidda na so a ce kin sami miji da sai a yi tare. Amma ba komai, Allah ya kawo miki mafi alkhairi. Zara ta yi murmushi ta ce, amin. Alhaji ya ce, wai ina Baba Mairo ne? Har yanzu bata dawo ba ne? Zara ta ce, eh, ka san ai ta daɗe bata je gida ba. Dama ta ce za ta kwana biyu. A nan suka ci gaba da fira sosai. Falak ta ji daɗi yau tana fira da daɗin su, wanda rabonta da haka ta daɗe. Tashi su Samir suka yi suka masa sallama, ya ce zai dawo anjima ya ɗauke ta. Jalila ta ce, tashi mu je ɗaki. Alhaji ya ce, a'a, ku zauna a nan mu yi fira, kin ga anjima za ta tafi. Zara ta maka mata harara Ta ce, "Jidda, tashi mu je ki yi wanka ki ci abinci ki kwanta. Na san kin gaji." Haka suka zauna suna ta fira cike da jin daɗi. Tafiya suke, duk sun gaji, sun yi bacci har sun tashi. Gashi magariba har ta yi ba su isa ba. Asabe ta ce, "Kai, gaskiya Lagos akwai nisa. Ai ni tunda nake ban taɓa tafiya mai nisa haka ba." Dije ta ce, "Ke dai bari." Sai dai tana tuna rayuwar jin daɗin da za mu yi idan muka isa, sai in ji bana jin gajiya. Asabe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da suka ji direba yana faɗi. Hakan ya sa Asabe ta haɗiye maganarta. Suka maida hankalinsu ga direba. "Me ya faru muka ji ana salati?" Direban ya ce, "To jama'a, Allah ya haɗa mu da 'yan fashi, kowa ya fara addu'a." Tun kafin ya gama maganar shi ya taka burki, ganin an tatse su da bindiga. Fakin yayi gefen hanya. Dije ta ce ma Asabe, "Anshi wannan 15,000 ne. Idan aka ce mu ba da kuɗi ki ba su, ni ma zan ba su na hannuna. Kada ki faɗa musu akwai kuɗi a jaka. Na san da sun duba za su ga kaya, tunda sauri suke. Dare bai yi ba, ba za su tsaya dubawa ba. Kowa ya fito," suka ji ana faɗa. Haka kowa ya fito suka fara karɓar kuɗi suna binciken motar. Inyamura ana buɗe jakarta aka samu 50,000. Suka anshe, nan ta saka kuka tana faɗin, "Na bani, ku yi haƙuri. Yaro na bai da lafiya, zan kai masu kuɗi magani." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ki mana shiru ko in fasa kanki." Aka zo kan Asabe, ana buɗe jakarta aka samu 15K. Su ma suka ɗauke. Ana zuwa kan Dije aka samu 20,000, ita ma suka kwashe. Ganin sun samu kuɗi a gurin kowa ya sa wani ya ce, "Ya isa haka. Ku zo mu ware, kun san oga yana jiran mu, gashi dare bai yi ba sosai. Ku tashi ku ɓace mana a nan." Suka fara shiga mota. Inyamura ta fara shiga sai kuka take yi. Sannan Asabe ta shiga. Asabe ta kalle ta, ganin yadda take kuka ya bata dariya, ta ce, "In banda abinki da rashin dabara irin taku, yaushe zaki taho Lagos da kuɗi a jaka har 50,000? Kin ga sun yi miki hankali, gobe ma sai ki ƙara tafiya baki ɓoye kuɗi ba. Yanzu ma wa zai ce muna da miliyoyin kuɗi a cikin boot, kuma gashi an anshi kaɗan za mu wuce abinmu." Direba ya ce, "Wai me kuke jira? Ki matsa masu su shiga mu wuce mana." Dije ta ce, "Ai ban san wani irin surutu Asabe take yi ma wannan matar ba, duk kin takure mana hanya." Da sauri Inyamura ta tura Dije ta yi waje tana faɗin, "Wallahi akwai kuɗi a boot." Cak kowa ya tsaya yana kallon ta. Ɗan fashi ya ce, "Wane boot?" Ta ce, "A mota." Dariya ya ce, "Kowa ya fito." Nan take jikin Asabe da Dije ya fara rawa. Asabe ta ce, "Na shiga uku, bakina ya ja mana." A nan aka fiddo kaya, aka ciro jakarsu. Ya ce, "Su waye ke da wannan jakar?" Su Dije suka ce, "Mu ne." Ya ce, "To ku zo nan. Kai direba, daga ina kuke?" Ya ce, "Kaduna." "To ku sauran kowa ya shige mota." Suna buɗe jakar suka cire kayan sama. A nan suka ga maƙudan kuɗi. Nan take suka maida ma kowa kuɗin shi, suka ce su tafi su bar su Dije a nan. Haka suka tafi suka bar su suna ta kuka. Haka suka tasa ƙeyarsu suka nufi gurin ogansu. Suna zuwa suka zazzage duka kuɗin. Ogan ya ce, "Shegu, ina kuka samo waɗannan kuɗin haka?" "Wallahi oga, wata inyamura ta taimake mu muka same su a gurin waɗannan." Ya ce, "Sake duba min jakar hannunsu." Ana duba jakar Dije aka ciro hotuna. Ya ce, "Oga, babu komai sai hoto." Ya ce, "Mu gani." Cike da mamaki ya miƙe tsaye yana ƙara murza idon shi. Ya ce, "Hajjo, dama kina raye?" Wani irin murmushi ogansu ya yi, ya ce, "Na daɗe ina tunanin wata rana za mu haɗu, sai gashi cikin sauƙi na same ki a hannu." Kai, ya daka musu tsawa. "A ina kuka san wannan matar ta jikin hoton nan mai suna Hajjo?" Cike da fargaba Asabe ta ce, "Wallahi ba ita ba ce, amma dai ita ma mamarta sunanta Hajjo, kuma ta rasu da daɗewa. Wannan sunanta Falak." Murmushi yayi ya ce, "Tabbas yarinya kin girma, har kin kai munzalin aure, kin zamo a daidai, dama ina buƙatar abokiyar hutawa. A wane gari suke?" "Eh to, dama dai agola ce a gidan ɗiyar mijina, kuma bayan mamanta ta rasu, ita ma ta yi aure." "Mene? Aure? Wallahi da sake. Kin san ko ni wane ne a gurinta?" Kai Asabe ta shiga girgizawa tana hawaye. "Kawun babanta ne ni, kin ga ko ina da haƙƙi a kanta. To wai ku ina ma za ku je da maƙudan kuɗi haka? Kuma me za ku yi da waɗannan hotunan? Ko dai wannan shine mijin nata? Don Allah yallaɓai ka yi haƙuri. Wallahi mu ma ba mu aka yi a kai su gurin boka. Shine mu kuma muka ce ba za mu je ba. Shine muka yi ƙoƙarin guduwa da kuɗin." "To wa ya aike ku?"
Ɗiyar mijina ce, ita ce kishiyar maman Falak, wannan kuma mijinta ne, shine take so a mallake, ita kuma Falak a kashe ta. Ha ha ha, kawai ku ce min kuma maciya amana ne. Lallai tunda haɗa ku za a yi a haɗa baki a kashe min jini na, lallai kuma za ku amshi rabonku, dan ni bana yafe ma wanda ya shiga gonata. Dije ta ce, ka wa Allah ka yi haƙuri, mu dai ka ɗauki ko da rabin kuɗin ne ka ba mu sauran. To masu sauraro.